Gari ya waye.
Jama'a masu kallo, barkamu da sake kasancewa a wannan rana ta Talata, da fatan kun tashi lafiya, da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shiri na Gari Ya Waye, wanda yau tare da ni da Mustapha za mu gabatar da shirin. Za mu fara da buɗe shiri, sannan mu tsallaka rayuwar ɗalibai, akwai kiwon lafiya, sannan a ƙarshe za mu karkare da zangon baki na musamman. Idan kun shirya, ku biyo mu domin jin yadda shirin namu zai kasance. Malam Mustapha.
Abba.
Good morning.
Morning, ya azumi?
Ka san sai an ɗan yi.
Ko na ga fara taɓa ka ba dai har yanzu ko?
Alhamdulillah. Yawa, Ai mu ka gane muna da wani laɗafi ne. Mu mun fi ma fresh da azumi. Da azumi ƙara ƙiba muke.
Hau ka tafi manya, ka ci manya.
Matan tashi lafiya.
Lafiya lau. Abba.
Ya al'amura, ya kome da komai?
Abba, alhamdulillah.
To.
Ah, bari mu ɗan yi wata sukuwa kaɗan.
Okay.
Ah, wani abu ne ɗan bani mamaki a kafar sada zumunta. Mota ce take tafiya, ba a san waye a cikin motar ba.
Ni ne.
Kai ne a cikin motar. A bayan motan sai aka rubuta na yi primary a Zaria, na yi secondary school ko a Ibadan, na yi post degree a waje kaza, na yi masters a kaza, na yi PhD a waje kaza. Kaga ƙurin kus kenan.
A PhD.
Har PhD ya yi. So kaga kenan in short that ni da nake cikin wannan mota ko kuma kai da kake cikin wannan mota, kai fa educated ne, ka san me kake yi, amma kuma kai kake jan babban mota akan titi gari gari.
Wannan wace kalan mota? Wace kalan babban mota ne to?
Irin lori ɗin nan katuwa.
Eh, open body.
Ita wadda ake loda mata kaya daga Kano, Ibadan, Port Harcourt da sauransu.
Wato Mustapha, wannan in dai har da gasken ya yi wannan karatuttuka, amma har PhD fa.
Har PhD.
Anya dai ba labari yake ba? Saboda zai wuya ka ga mai PhD fa ba tare da ya samu wani abin yi ba.
Babu batun labari. Baba, Najeriya ce.
Eh, na sani hakan na faruwa sosai, ka gane, akwai graduates da yawa wanda sai ka zauna da shi ya ce maka ai masters ma gare shi, amma bai samu daman da zai yi aiki ba. So amma a ce mutum har ya kai ga PhD ko lecturing bai samu yayi ba. Mustapha.
Kai ka ga haka. Na san wanda yanzu haka Na san wani haka PhD ne yanzu haka yana da shi.
Ko dai PhD a tuƙi yayi.
Dan da shi ma aka yi aka graduating ɗinsu kwanan nan daga Bayero University, amma ba shi baya lecturing, baya aiki, kuma ba shi da aiki.
To ina matsalar take?
Matsalan daga ƙasan ne, amma shi bai ɗallafa a ransa cewa lalle sai ya samu wannan aikin da ake nema ba, ya zauna a office ko why no.
White collar job.
Kawai dai yana da sponsors, yana yin karatu, har yanzu karatun yake, ya kai matakin PhD, sai kuma ya ga me zai iya yi da wannan qualifications ɗin da ya tara.
Zai ƙara gaba ne ko kuma zai tsaya ya san me zai yi da sauransu.
Thank you so much. To kaga wannan yana nuna cewa ba wai dan kana da wani ɗan ƙaramin kwalinka ba, kai tsammanin ka gama aiki yau kai ne wancan office ka kai CV, jibi kai ne wancan office ka kai CV. A'a, use that talent da ka koya a makaranta da wasu abubuwa da ka samu na networking, ka yi amfani da su don ka samu source of incomes. Idan ka ce kawai za ka zauna kai lallai sai ka yi aiki, yanzu misali kamar shekara 3, 4 baya da suka gabata, kamfanin Dangote sun yi kira akan cewa za su ba da tuƙin mota. Amma conditions sun sai suka ce dole sai educated, sai suka fara sa BSc holder ma.
To ka gani.
To BSc holder.
Driving ɗin ma kenan.
To idan kuma aka ce ba ma kai makaranta ba, ba ma ka je makaranta ba, me zai faru kenan?
Sai dai la haula wala quwwata illa billah. Gaskiya abu ne mai matuƙar muhimmanci, matuƙar matuƙar muhimmanci.
Akwai wanda na sani, Abba, lawyer ne.
Musamman.
Dan dai su lauyoyi suna ɗan kare kimarsa, amma lawyer ne, ya yi LLB, lawyer, certified lawyer nake gaya maka, amma shayi yake siyarwa.
Kai. To, astagfirullah. Bai samun cases ne? Ko kuwa?
Ya zama bail and charge lawyers. In ya zauna da wannan bail and charge lawyers ɗin nan, bai fi in ya je kotu ba a bashi 5000, 10,000, 100, sai ga suit ɗin shi ma duk ta bi ta koɗe.
Ka san fa akwai bambanci tsakanin lawyer da lauya. Ka gane? Wannan lauya ne, ba lawyer ba.
To wannan barista ne, cikakken barista nake gaya maka.
Ikon Allah.
Ya haƙura kawai idan ya ɗan je can ba.
Wato akwai wani da ya magana ya ce number one jarabawa da Allah zai fara maka a ƙasar nan shine ka zo a ɗan Najeriya.
Eh.
Ya ce idan ka zo a ɗan Najeriya, to life na leading ɗinka 1-0.
Eh.
Idan kuma ka zo ya zama da cewa gidanku ba gate, 2-0.
Eh.
Ka gane irin abin? Idan ka zo kuma ya zama da cewa Ba ilimi, ba halin yin ilimi, 3-0. Sannan kuma ka zo a namiji wanda akwai responsibilities, 4-0.
La ilaha La ilaha
So kaga akwai matsala sosai a ƙasar da kuma.
Matsala ce gaskiya ba 'yar karama ba. Masu kallo, bari mu dan bakku a gefe mu gangara ma shirin nan na rayuwar ɗalibai. Muktar yana tare da bakinsa, suna shigowa yanzu nan.
Ya gabata a kafafen sada zumunta akwai wani labari da ya ɗau hankalin mutane, wannan na cewa wannan, wannan na cewa wannan. Shin wannan labarin ko menene shi? Me ya faru? Yau a cikin shirin rayuwar ɗalibai akan wannan maudu'in za mu tattauna, inda bisa ga al'adar wannan shirin a kullum mukan tattauna abubuwa daban-daban da ya shafi ɗalibai da sauran kuma abin da ake yi a cikin tsangaya ta ilimi. Wanda insha Allahu a yau muna tare da Ambassador Dr. Muhammad Tahir Suleiman da kuma Rudallah Tahir Jalalai, wanda insha Allahu tare da su ne za mu tattauna a cikin wannan shirin. Dakta, barka da shigowa.
Malam Muktar, ya muke?
Rudallah, ana miki barka da shigowa cikin wannan shirin a karo na farko.
Barka dai, Malam Muktar.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ya makaranta?
Alhamdulillah.
Ɗan kwanukan ko in ce satuttukan da suka gabata akwai wani abu da ya ɗau hankali a kafafen sada zumunta akan wata ɗaliba ta samu saɓani da wani malami.
Ƙwarai da
Bari in fara da ita. Shin ya kika ga wannan labarin, kuma ma me ya faru?
Eh to. Abin da ya faru, TikTok ne, ka san yanzu kowa ya zama ɗan TikTok. Tana bidiyon ta na TikTok, malamin ya zo wucewa. To shi yana ganin ya fito a cikin bidiyo. Yana so ta goge. To amma da ya tashi kawai sai ya grabbing wayanta. To ita kuma ta nemi ta Eh, ta nemi ta like ta san me yasa zai karɓi wayanta, waye shi.
Ya ƙwaci wayarta.
To before you know it suka fara kokawa har da yaga riga da mari.
Ita ta yaga mai riga.
Ta yaga masa riga, amma shi bai mata komai ba. A duk bidiyon da aka nuna ba inda aka nuna ya dake ta ko wani abu.
Ya assaulting ɗinta ko wani abu.
Yes, amma ita ta yi assaulting ɗin shi kamar yadda aka ce. Yes.
Kamar yadda bidiyon ya nuna.
Yes.
Dakta, ban sani ba, kai ma na san ka ce kai aron gama da wannan bidiyon.
Ai sosai kuwa, ba ɗazu nake ma magana cewa gashi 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 ba. Eh, na gani wallahi, kuma abubuwa ne waɗanda ba su da daɗi gaskiya. Idan abu zai faru tsakanin wasu mutane a waje, wannan wani abu ne daban. Amma a ce tsakanin ɗalibi da malami har ya kai ga physical assault, to ai abin takaici ne ƙwarai da gaske.
Cin zarafi na zahiri kai tsaye.
Yawwa. Domin a rayuwar dai da muka sani kuma har zuwa yanzu, ya kamata malami ya zama uba ne, ɗalibi ya zama ɗa.
Ai ni malam ina gani ma kafin a je ka kan ma abin da ya shafi shi kanshi malamin, tunda a tsangaya ta ilimi malami shine kololuwa, shine matakin ƙarshe.
Haka yake.
Gaskiya.
An aji kake a matsayinka na ɗalibi ne, akwai wanda sa'anka ne, akwai wanda ya girme ka, akwai wanda mate ɗinka ne, akwai wanda ma ya haife ka.
Gaskiya ne. Haka yake.
Za ka ga kuma yadda ake mu'amalan nan duka, kowa a matsayinka na ɗalibi akwai yadda kake mu'amala da shi, ko da ta magana ce ta fata baki.
Lokacin da muka yi karatu akwai 'ya da uwa a ajinmu.
To.
Aji ɗaya. To kaga ai abin da kake faɗa.
Amma Ruda, baran dawo wurinki. Shin kina gani ita wannan yarinya da ta yi wannan abin, shin meye wanda za a iya cewa shi ta taka har da za ta iya yi wa malami wannan abin?
Eh to, gaskiya akwai rashin kunya na farko. Akwai lack of tarbiyya gaskiya. Saboda ni a ganina duk wanda ya fito daga gidan tarbiyya, yake da tarbiyya, ya san girman na gaba da shi. To ko me malamin nan ya mata ba za ta yi retaliating a haka ba.
Sai masa.
Ka gane? Sannan abu na biyu, yanzu ba kamar da ba. Tsakanin malami da ɗalibi babu wannan girmamawan. Babu wannan girmamawan.
To me Me ce matsalar? Ke a ganin ki a matsayin ki ta ɗaliba.
Ni a ganina, gaskiya zan ce har da laifin malaman. Malaman ne suke bawa ɗalibai daman su raina su.
A hangen ki.
Ka gane? Sai ka ga malami ya zo yana roƙon ɗalibansa su ɗan taimaka mishi da wani abu.
Ban gane ba da wani abu.
Eh mana.
Eh, kamar me kenan?
Ko jiya a makaranta muna zaune, wani malami ya zo wucewa. Duka sai suka dinga ɓuya. Na ce, "Lafiya, me ke faruwa?" Wai wallahi yanzu yana ganin mu sai ya ce mu bashi 1,000, 2,000. To kaga taya ɗalibi zai yi respecting malamin shi?
Malam, wannan yana faruwa?
Eh, to ai kaga ita take faɗa. Kuma ta ce
A wataƙila za ku iya kuna ɗan cin karo da irin waɗannan matsalolin haka.
Eh, ka gane, wato wato ita mu'amala idan kaga ana yi da mutum kuma har ta kai ga ba ni kaza ba ni kaza, to ba a nan ta fara ba.
Ko da jita-jita haka?
Dole akwai mafarinta. Inda ta kai ba ni kaza ba ni kaza, to ba a nan mu'amalar ta fara ba. Idan mu'amala za ta fara da ba ni kaza a guri, kaga shine ya zama automatic roƙo. Ka gane ko?
Kai tsaye.
Kai tsaye.
So dole in aka bincika akwai wani abu daban bayan wannan abin da aka ji aka gani. So amma idan ka kalli abin da ita wannan yarinyar tewa shi wannan malamin, ko kuma abin da ya faru tsakanin ita wannan yarinyar da malamin, wato mu a nan ɓangaren arewa, arewacin Najeriya, wato abin a yi ta magana ne Yawwa.
A kansa. Zai zama mana bako.
Yawwa.
Duk da akwai abubuwan da yawa suna faruwa, amma wannan kaman yana daga cikin dama su zaka iya ƙirga waɗannan a cikin part of irin behaviors ɗinsu a It's not common a nan wurin.
Yau dama ba, yawwa, dama ba Yadda muke ba haka suke ba. Akwai bambanci na addini, akwai bambanci na al'ada, akwai bambanci na gurin zama, akwai bambanci na wayewa ko kuma abin da ake cewa exposure.
Hatta wayewa. Da wayewa.
Akwai
Ko ba haka ba ne?
Sosai.
So amma dai duk gaskiya, duk idda rashin kirki yake ko kuma rashin ya kamata yake, to ai sunan shi ya kamata ko a kudu ko a arewa ko a Najeriya ko ma a ina ne.
Ko a nan.
Sosai.
Gaskiya.
Saboda haka duk duniya gaba ɗaya ai sun Eh, ai duk duniya gaba ɗaya sun yi Allah wadai da abin da wannan
Ɗalibi sunansa ɗalibi.
Gaskiya.
ɗalibar ta yi.
Sosai.
Ko da ku menene ma tsakaninta da malamin, idan akwai shi a baya. Duk da kaga a wannan ita ta ce
Ko ma menene shi?
Ko ma Mm.
ko ma menene shi. Duk da ita kanta ta ce a duk abubuwan da aka gani, kuma haka ne, ni ma na gani a duk bidiyon da zaka gani na abin da ya faru, babu inda shi malamin ya zama so provocative.
Kuma kaga a nan babban darasin a nan shine duk akan abin da ya faru bai manta shi malami ba ne.
Bai manta ba.
Bai manta.
Saboda yayi maintaining din kansa, ka gane ko, Yayi ƙoƙari ya ga cewar bai yi dragging da ita ba, wanda shi ne ya kankaro masa mutuncinsa a idan duniya.
Ɗin kansa, Tolerance.
Gaskiya.
Amma malam, kai kuma a ganinka, misali a ganinka, duk da dai abin ya riga ya faru, a wannan lokacin me ya kamata ya yi a matsayinsa na malami?
Kuma shi yasa ma ba a yi ba cewar ya ci To, ni a ganina, tunda yana cikin formal setting ne, abin da ake cewa formal setting, wato an shiga wani guri ne wanda doka da oda take tafiya da Yawwa, na farko ma wannan gurin da ta tsaya, wannan gurin na a zo a yi wannan abin ne?
Take aiki, take tsaye da kowa.
Shin makarantar ma ta yarda da a ringa yin waɗannan abubuwan a makarantar?
A ciki?
Da ya batta ta gama, sai ya sa securities su kama ta, su kai ta security office, ga abubuwan da kike Yawwa, yana ai reporting ne, ita ma tana da shi.
Yana da wannan damar. Sosai.
Idan ta ga wani abu, cewar ga abubuwan da suka faru, ga abubuwan da kike yi, bai kamata ma Yawwa, to amma ita ta kasa control ɗin kanta ne, saboda kuma kaga yadda samari da 'yan mata suka ɗauki harkar TikTok nan ai ai ƙwarai da gaske wallahi.
Bai kamata su yi wannan cece kuce din in public ba. TikTok ɗin nan ko ina yanzu, ko ina waya, ko ina ɗauke ɗauken bidiyo da hotuna. Ruda, akwai abubuwa da yawa suna faruwa da ɗalibai irin na rashin ɗa'a da sauransu haka.
Na'am.
Gaba ɗaya tsangaya ta ilimi. Amma wai mecece matsalar ku ɗalibai mata? Amma ina ga kafin ki ba mu amsa, bari mu je mu dawo. Idan mun dawo sai ki ba mu wannan amsar.
To shi
Jama'a masu kallon mu, shirin rayuwar ɗalibai zai je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo shirin zai ci gaba. Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu ka fara kallon shirin ko kika fara kallon shirin, shirin rayuwar ɗalibai ne ke zuwa muku a cikin jerin shirye-shiryen Gari Ya Waye, inda muke tattaunawa da Dr. Muhammad Tahir Suleiman daga FCE Kano da kuma ɗaliba Rudalla Tahir Jalalain, wanda insha Allah yanzu tattaunawa tamu za ta ci gaba. Dr. Ruda, barkamu da dawowa.
Barka malam.
Na'am.
Barka dai.
Ruda, ɗazu ne muke tambaya kafin mu tafi hutu. Akwai rashin ɗa'a ɗalibai da yawa suke nuna a cikin makarantu da sauransu. Amma wani lokaci za ce kafin ka ji irin laifin da ɗalibi namiji ya yi biyu, ka ji na ɗalibai mata 10 sama da haka. Shin wa menene matsalar ku mata ɗalibai?
Sabida abin da ake mana mu ɗalibai mata ba a yi wa ɗalibai maza ai. So shi yasa ko da yaushe muna zama provocated sabida abin da yake faruwa. Malamai, sai ka ga malamai manya su ba sa jin kunya su sako da kansu suna neman ɗalibansu. To kaga ina maganan respect ko girma. Shi kuma ɗalibi yana gani in dai kai wannan, like babu wani sauran respect kuma tsakaninka da shi.
Babu wani sauran mutunci da wani abu.
Ba wani sauran mutunci tsakaninka da shi. To shi yasa kawai zaka ga ɗalibai mata su ma irin suna jin kansu. Ai ban isa ba, wanda ya isa ya mun, ka gane? Idan aka taɓa ni, ai ina da wani. Wane ya tsaya min, ka gane?
Akwai wani abu da suke taka kenan.
Eh mana, sun taki wani abu ne, shi yasa. Malamai maza ne suke ba mu wannan dama. Ka gane?
Ce a wurinki? A ganin ki.
Eh, akwai wannan. Ban san other factors ba, amma akwai wannan.
Dakta, kaji wanda ni Abin zai za ka iya kallon shi ta fuskoki daban-daban.
Eh, na ji.
Amma dai kafin mu je nan, me za ka ce akan maganganun da Ɗaro da ta yi?
To, abin da ta faɗa akwai A a ciki kuma akwai a'a a ciki.
Na'am.
Saboda duk wanda zai tsinci kansa a makarantar da take ta gaba da sakandare, abin da aka kaddara shine mutum ne mai hankali, mai wanda Aƙili, wanda yake da raƙibu da atidu, ko ba haka bane?
Hankali. Aƙili.
To, maganan nan ita ce, duk abin da ka aikata a matsayinka na mai hankali, zaɓinka ne. Ka gane ko?
Dama ana mu'amala da kai ne a matsayin cikakken mai hankali.
Zaɓinka ne.
Shi ma ke sa a doka ba za ka shiga ba sai ka kai shekara 18.
Duk wanda Sai ka yi signing undertaking. Saboda haka duk wata mu'amala da kaga wasu malamai kila suna yi da wasu ɗalibai mata, ai ba da ƙarfin tsiya ba ne. Su matan da yarda.
Da yarda.
Saboda haka ita yarinyar da shi malamin, tunda ai namiji ne shi.
Don masu hankali da kuma yadda.
Ka gane ko? Saboda haka da yarda da abin nan ɗinsu ake yi, ba wani abu ba ne wai wanda ake tirsasa musu ko ake tilasta musu.
Da yarda amma kuma da rashin so.
Ka gane ko? Saboda misali
Da rashin me?
Da rashin so.
Kamar yaya?
Misali, malami ya ce zai yi failing ɗinki in baki abu kaza ba.
A to ai kaga misali wannan.
Ai da kuma dakta yayi wata magana, amma bari yadda sai mu dora akan wannan.
Misali, ka gane ko? Ɗaliban nan in suka shigo makaranta ana yi musu orientation. Ɗaliban nan suna da handbook. Duk wani rights ɗinsu da privilege ɗinsu an riga an rubuta, sun sani. Kuma akwai unit guda a kowace makaranta.
Accessing wannan rights din ne ba sa yi ko kuma?
Ba sa accessing wannan right. Wani lokacin kuma waɗannan abubuwan da suke kuka suna samun su, su suke ba da ƙofa.
Kuma To malam, kallon kallo ake ko kuma jifan jifa ake?
Eh, ƙwarai da gaske. Duka gaba ɗaya, Malam Muktar. So saboda haka magana ita ce su ɗalibai su fahimci cewar suna cikin wani guri ne wanda doka da oda take aiki.
Doka da oda ita ce a tsakiya.
Sannan a wajen orientation, ba orientation, ka gane ko, da menene ake cewa na farko ɗin da ake yin ɗalibai sun shiga, za ka ga cewar akan zo da duk offices da suka shafi ɗalibai, a ce wannan shine student affairs, wannan shine guidance and counseling, wannan shine kaza. To akwai unit guda sunan shi student complaint unit. Ɗalibi ko ɗaliba in dai kana da complaint, ɗaya kenan.
Kuma malam, in sun kai wannan Yana kaiwa ga hukumomi?
Sun kai, bai kai ba ga hukumomi.
A'a, ai malam, kuna daga cikin misali kana karɓa.
Gaskiya ba ko da yaushe ba.
A'a, an ki, akwai wanda ya kai ba karɓa ba? Ai sai abu ya faru sannan da tunda an ce ga guran nan. Ni na gani da ido na, student complaint officer ya sha zuwa department department da cases na ɗalibai. Ka gane ko? Sun kai. Kuma suna da student union. Idan ba za ka iya fuskanta shi wannan malamin ba, saboda kana ganin kila ko kada ya cutar da kai, you can report, za ka iya reporting zuwa ga student union leadership, wanda su kuma akwai understanding kuma gwargwado suna mixing
Ƙungiyar ɗalibai. Su ma kansu shugabannin ɗaliban, su ma akwai alamar tambaya a kansu, su ma ka ɗaliban suke cewa.
To kuma dai su suka zaɓe su ai. Ai su suka zaɓe su.
To a wani lokaci ma ai ba wai su zaɓe su ba, kai kan kafin kai takara an ce wani lokaci a department ɗin ko kuma a makarantar ma sai an tsaye da kai tukunna.
A'a, to malam Siyasar Najeriya aka koma kenan.
Sai an tsaya ma.
Haka ne. Ai siyasa din da take siyasa ce.
Kaga a ta Najeriya daban ne, saboda sai dai a tsaye da kai.
Dakta, Wannan tambaya za ta ƙara koma wurin kafin mu dawo wurin da.
Na'am.
Shin duk da waɗannan abubuwan da muka tattauna, kowa da laifinsa. Amma a matsayinka na malami wanda kuma kana mu'amala da ɗaliban nan, ni kamar yadda nake ɗan gangani kai tsaye, kuma kana zama musu kamar mentor da kuma abu irin kamar abin da ya shafi guidance da abin da ana basu. Amma me kake gani layin da da yawa a yau yadda kake gani malamai sun sauka daga kai?
To, mun sha yin program akan wannan, kuma bana goyon bayan malamai akan duk abin da za su yi wanda bai dace ba. Bana taɓa goyon bayan su. Malamai yan uwana sun sani, kuma ɗalibai ma da muke tare da su sun sani. Su ma ɗaliban bana goyon bayan su akan abin da ba daidai ba. Amma magana ta Allah da manzansa shine, wato tun asali shi aikin akwai abin da ake cewa akwai
Ethics ko ƙa'ida.
ethics na koyarwa, ka gane ko? Kuma duk malami ya sani ya kamata ya ringa applying. In kuma baya applying, akwai hukuma. Makaranta hukuma ce mai zaman kanta. Ka fahimce ni? Saboda haka na farko dai malamai su
To amma malam, waye zai tantance abin da yake yi na daidai da wanda ba na daidai ba?
To ai akwai head of department. Head of department bai kamata kawai ya ce malamai su je su yi ta koyarwa ba. A'a, ya kamata ya ke zagayawa ko kuma take zagayawa in mace ce.
Ai ba sa zagayawa.
Ka gane ko? Ta ga ya koyarwa take gudana, ya wane yake yi, ya wane yake yi. Sometimes zaka ji ana complain da malamai sosai sosai wallahi.
Amma kuma sai a toshe kunnuwa.
Sometimes kuma a'a, Ka san abin da ke faruwa ne?
A'a.
Wato wani lokacin kamar wani munafunci ko gulma ake yi. Sai dai a yi ta maganar, a yi ta maganar, ba za a ɗauki maganar a kai ta wajen da za a hukunci ba.
Za a ɗau mataki. Za a yi hukunci.
To shi kuma alƙali ko zuwa zai yi samu ana aikata laifi a gabansa, wucewa zai yi, sai in ka ɗauko ka kawo kotunsa.
Sai da shaida. Eh. Zai Haka ne.
Wannan ita ce magana.
A Ruda, a gurguje, a matsayin ki ta ɗaliba, har yanzu shin wane irin abubuwa ne kike ganin ɗalibai sun sauka daga layi, wanda a yau akwai wasu abubuwa da ɗalibai suke yi wanda da abun kunya ne ma a ce wani ɗalibi ne in yana aikatawa?
Babu kenan.
A'a, ya za a ce babu?
To, yawa.
Yawwa, ke a ganin ki menene wanda abubuwan da zaki ɗalibai suke yi yau wanda ke zaki ji kunya ma a ce wani ɗalibi ne kuma yake aikata wannan abubuwa?
A cikin makaranta?
A cikin makaranta da wajen makaranta.
Shaye-shaye. Yanzu shaye-shayen ba wai kawai a wajen makaranta ake ba, har a cikin makaranta. Yanzu idan yamma ta yi daga ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6, kaga ɗalibai sun fara raguwa a cikin makaranta, za ka samu akwai waɗanda suke shigowa cikin makaranta suna shaye-shayen su, bushe-bushen su a cikin makaranta kuma.
Kuma sun saje da ɗalibai.
Kuma sai ka ga securities ɗin cikin makaranta sun san da su, amma saboda suna ɗan ba su, tare ake yi da su, sun san da su, suna ba su wannan daman. Za su shigo cikin makaranta su yi.
Na malam, a gurguje mu rufe da shawara ka duba ga yanayin lokaci a ƙasa da sakan 10 akan wannan maudu'in da muka tattauna.
To mafi matsala abin da take faruwa shine duk wani gine-gine da ake yi ba a gama ba, yawanci nan ne maɓoyar irin waɗannan masu laifin. Ka gane ko? A kula da classes ake rufewa lokacin, a ringa lura, a ringa surveillance. So shawara ta ni akan wannan abubuwan, musamman a dalilin wannan saga din, wannan darasi ne ga mu malamai. Tsakani da Allah, in ka kalli wannan malamin, ka kalli ita, ai za ka ga cewar bai ma kamata a ce wannan abin ya faru a tsakaninsu ba.
Ya faru ba.
Ka gane ko? Duk abin da zai haifar da duniya za ta kalla ta ganka, ‘ya'yanka za su ganka, matanka za su ganka, abokanka za su ganka, na sama da kai za su ganka cewar ga abin da ya faru.
Kaga kuma yanzu kaga malam, a ƙarshe ma ita wannan ɗaliba kaga tana ruwa tunda an
An kore ta.
An kore ta ma daga
riga an kore ta. Kaga
An kore ta.
makaranta.
shi abu babban darasi a cikin wannan abin, shi bai manta ba da shi malami ne. Ita kuma ta manta da ita ɗaliba ce.
To yanzu
Ita ɗaliba.
Kuma ga abin da ya faɗa kanta.
kaga da aka kore ta, me ake tunanin kuma za ta zama?
To
Ka gane ko? To duk ya
Wace
malam,
kamata a yi tunanin,
makaranta ce ma za ta karɓe ta?
ba mu da lokaci.
ya kamata a yi tunanin DON nan abubuwan duk suna da muhimmanci, ko da an ma laifi, to shi kuma wanda za a yi mai hukuncin, wannan hukuncin me zai jawo masa a rayuwa?
Na malam, ba mu da lokaci. Na. To malam, Allah ya sa su ji wannan shawarwari namu da muka tattauna a cikin wannan shirin.
To amin ya Allah.
Ruda, Dakta, na gode da lokacin ku.
To Allah ya saka da alkhairi.
Jama'a masu kallon mu, duka duka abin da ya samu kenan a cikin wannan shirin ƙalubale ga mu ɗalibai. In kana cikin tsangaya ta ilimi ko kuma kana waje, kada ka manta kai ɗalibi ne. Akwai limitations kala-kala da za su iya sa ka ci gaba da karatu ko kuma su dakatar da kai. Ku kasance da ni a sati mai zuwa domin gani da jin irin sabon maudu'in da za mu tattauna a cikin wannan shirin na rayuwar ɗalibai.
To wannan yarinya dai, ni dai a nawa ra'ayin, ko da ke dai masu kallo barka mun da rayuwar ɗalibai, amma abin ya ƙona min rai ne, ka gane. Abin da ya kamata amma wannan yarinya na farko shine duk makarantar ta je kar a ɗauke ta.
Eh, ɗaya.
Na biyu, in ta je asibiti ba ta da lafiya kar a karɓe ta.
Kar a duba ta, biyu.
Na uku, a rushe ɓangaren gidansu.
Uku.
Wasa nake yi. Amma dai magana na domin Allah, ya kamata iyaye su tsaya ƙwarai da gaske, saboda an ce charity begins at home.
Yes, Abba, wancan satin da ya gabata kusan mun yi wannan maganar da Naomi. Abin da muka kalla kawai, ita Naomi ta ba da ƙarfin cewa iyaye suna ba da tarbiyya. Iyaye suna ƙoƙarin ba da tarbiyya a gida, yayin da mutum ya fito ya haɗu da wannan fiye ɗin, a nan tarbiyyar shi take gurɓacewa.
Mustapha, ba kowane lokaci ba ne.
Amma kuma ka san ni abin da na faɗa mata, iyaye suna ba da tarbiyya amma ba sa follow up. Majority.
Mustapha, idan ma iyaye sun ba da tarbiyya, wannan it's a different thing. Akwai wanda wallahi ba sa badawa. Ni ganau ne ba jiyau ba. There was a time a wani guri a Kaduna, wani gurin sai da abinciccika da wasu abubuwa. A gabana ƙaramar yarinya take ma mai sai da abun nan tsawa, kuma mahaifiyarta na gurin ta kasa taka mata birki.
Bari mu dawo daga kiwon lafiya ka ba mu labarin nan. Oh, yes. Masu kallo, bari mu je ga shirinmu na gaba, kiwon lafiya. Idan mun dawo Abba zai ƙara mana labarinmu.
Shirin kiwon lafiya shiri ne da ke taɓo batutuwa da suka shafi kiwon lafiya tare da ba da shawarwari wajen kariya da magancewa, inda a yau shirin zai yi duba ne akan lalurar munshari, wato gwarti ko kuma snoring a turanci. Hakika mutane da dama ba za su san girman matsalar munshari ba sai wani na kusa da su a wurin kwanciya ya fara samun matsalar. Tabbas ko ba a tambaya ba, mutane da dama sukan fi fama da wannan matsalar ta munshari yayin bacci. Hasali ma an fi samun wannan ƙorafi a tsakanin ma'aurata.
Kuma yakan iya jefa aure cikin haɗari, musamman ma idan ɗaya yana yi ɗaya kuma baya yi. A wasu lokutan kuma a tsakanin abokai ko 'yan uwa masu kwana ɗaki ɗaya akan samu wannan ƙorafi. Munshari, wato snoring a turance, wani sauti ne mai ƙara kamar haki ko hargitsi da ke fitowa daga numfashin mutum yayin da yake bacci. Wanda idan har munsharin yana da ƙarfi kuma yana da damuwa ta hanyar damun shi mai yi, ko yana iya zama alamar hanyar lafiyar barci. Duk da cewa kowane ɗan adam zai iya yin munshari yayin bacci mara ƙara sosai, amma munshari mai ƙara sosai mai cika ɗaki ya fi yawa a mutane masu ƙiba, mata ko maza, domin an kiyasta cewa fiye da rabin mutane masu ƙiba suna fama da wannan lalurar. Kai wasu lokutan ma har yara masu ƙiba sukan yi. Sannan mutane masu shan sigari ko barasa na iya fama da wannan lalurar ko da ba su da ƙiba. A wasu lokutan kuma toshewar hanyar numfashi kamar mura ko ciwon asma za su iya kawo wannan matsalar. Minshari kan iya sa numfashi ya riƙe ɗaukewa na wani lokaci, wanda hakan ka iya sa mutum yawan tashi cikin barci, wanda yawan tashi kuma ka sa mutum yawan kasala da rana ko kuma yana yawan bacci yayin aiki. Sauran haɗarurrukar munshari sun haɗar da haɗarin samun bugun zuciya, sannan kuma akwai alaƙa tsakanin masu ciwon munshari da ciwon mutuwar ɓarin jiki. Sai kuma kiyaye yanayin kwanciya, domin kwanciya a gadon baya kan sa harshe ya faɗa baya kusa da maƙogwaro ya toshe hanyar numfashi, don haka dole a kula da kwanciya da gefen jiki kawai. Duk da haka, wanda duk ya ɗauki waɗannan matakai amma munsharin nasa ya ƙi tafiya, to akwai dabarun da ake yi a asibiti na rage matsala ta saitawa ko gyara yanayin tantani ko kuma na maƙogwaro. A mafi yawan lokuta, minshari mai barci yakan sa wanda ke ɗaki shi ma ya kasa yin bacci. A irin wannan yanayi, idan an kasa magance munshari ta hanyar ziyartar asibiti, to a bi waɗannan hanyoyi. Ka ringa yin amfani da magungunan rage ƙiba idan kana da ita. Ka ringa kwanciya ta gefenka ta dama. Ka guji shan taba ko kuma ka ƙaurace wa barasa. Ka ringa samun isasshen bacci, sannan ka ringa yin amfani da matashi wato pillow wajen kwanciya. To Allah ya ba mu lafiya ga baki ɗaya. Sai wani makon idan Allah ya kai mu.
Tabarkan mu da dawowa daga kiwon lafiya. Mustapha, kafin mun ɗauko wannan batu na snoring ɗin mu ɗan yi magana akan shi, zan ƙara komawa baya. A gabana na ga yarinya ce take daka ma mai siyar da abu, that is cashier ɗin nan kenan, take daka mata tsawa. Mahaifiyarta na tsaye tana kallo, bata iya ce mata ke dan me zaki daka ma wacce tsawa ba, kuma ta girme ta nesa ba kusa ba. So ka gaya min ina tarbiyya irin wannan. Irin wa'innan yaran ne za su girma, su ne za su zama da cewa ya kaga yarinya ta girma wanda yake gaba da ita matsayin ta na malami, kamar yadda wannan yarinyar ta yi, malamin ki ce za ki faɗa da shi har kai ga kin mare shi ko wani abu.
Gaskiya iyaye ba su kyauta ba a nan.
Daga wannan root ɗin ne, daga wannan foundation ɗin ne na yarinya tun tana ƙarama za ta yi abu ba za a kwaɓa mata ba, yaro zai ba za a kwaɓa mai ba.
Gaskiya wannan ba daidai ba ne, kuma na tabbata wannan yarinya ba tana munshari in tana bacci.
So kaga wannan batu na munshari abu ne wanda yana cimma mutane tuwo a ƙwarya. Ko wacce ta turo bayan wannan cewa tana son mijinta, tana son shi sosai sosai, amma sai bayan sun yi aure ta fahimci cewa yana wannan munsharin da dare.
Gaskiya sosai. Abba, munsharin nan fa da kake gani ko a zahiri yana kashe aure sosai sosai.
Yana kashe aure. Kai kanka in kana yi, kai kanka ba za ka so abun, yana zai dinga damun ka. Ka san kana yi, so har kunya za ka yi ka ji kana bacci a maybe ko ka je baƙunta ko a cikin mutane wani abu.
A cikin mutane ko wani waje.
So akwai abubuwa da likitoci da suka bayyana cewa yana ɗaya daga cikin factors da suke contributing towards wannan snoring ɗin.
Munshari.
Akwai overweight, irin mutum ya zama yana da ƙiba sosai ɗin nan.
Ya zama ƙato.
Akwai masu shan misali giya, alcohol yana contributing shi ma. Akwai sleeping position. Idan ka saba yin bacci ta nan ne, to yau gwada yin can, probably za ka ga cewa baccin ka yana contributing towards wannan.
A wannan side ɗin. Kuma mostly akwai wanda ma sai sun samu gajiya sosai sun je sun kwanta sai kaga suna wannan munsharin.
Shi ma wannan yana ce ƙwarai ƙwarai da gaske.
Abba, kana munshari ne?
Masu kallo, a'a ba na yi. Masu kallo, zan koma gefe, zan baku da Mustapha zai shigo da bakin mu ko baƙon mu ne na musamman domin su tattauna, daga nan kuma sai su nannaɗe tabarmar shirin.
Okay.
Zan koma gefe, Mustapha zai ci gaba.
To masu kallo, maraba da shigowa zangon nan da muke kasancewa da manyan baƙi na musamman inda muke tattauna da su akan abubuwan da suka shafi rayuwa. A yau mun karɓi bakuncin Malam Ibrahim Abdullahi daga ma'aikatar Kano State Ministry of Health tare da Umar Yamko, likita ne daga ƙungiyar nan ta Rahama Initiative wanda suke wayar da kan mutane akan abin da ya shafi tuberculosis da sauran cututtuka masu yaɗuwa a cikin al'umma.
Mun sani dai ranar 24 ga watan Mac ita ce ranar da ake ƙirƙira domin a wayar da kan al'umma. Ba Arewa 24 wacce ta ƙirƙira, Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta ware wannan ranar. Wannan shine maudu'in da za mu tattauna da su. A ranku ya daɗe, barka da kasancewa tare da mu. Cutar tuberculosis cuta ce wadda take yaɗuwa a cikin al'umma. Za mu fara da Dr. Umar Yamko, ita kanta wannan cuta mece ce ita?
To, idan aka ce cutar tuberculosis cuta ce wadda take yaɗuwa a tsakanin mutane kamar yadda ka ce, kuma cuta ce wadda take daɗewa a jikin mutum. Cuta ce wadda wata ƙwayar cuta wadda muke kiranta da Mycobacterium tuberculosis take kawo ta, kuma sannan tana iya kama kowane ɓangare a cikin jiki, amma kuma ta fi kama ɓangare na huhu, wato wanda ake kira da tarin fuka dai kenan.
Kuma ita tarin fuka dama yawanci ana ɗau'in ta cutar ana samun ta ne daga iska. Da zaran wanda yake ɗauke da wannan tarin fukar ya yi kaki ya tofar ko ya atishawa a cikin guraren da ake da jama'a da yawa, kuma kasance babu isasshe iska da take gittawa tsakankanin al'umma, to zai iya yiwuwa mai wannan ƙwayar cuta zai yaɗa wa wani. To shi yasa ake da buƙatar cewar duk lokacin da ake zaune a guri a yi la'akari da shiga da fitar iska.
Ita dai cutar kenan tana yaɗuwa ne a tsakankanin mutane ta hanyar iska. So mu kalli daga ma'aikatan Ministry of Health, yayin da mutum ya kamu da wannan cuta, wasu matakai ya kamata a fara ɗauka tun daga farko?
Na farko dai kamun a kai ga wannan, a duk lokacin da an fitar da dama ƙididdiga cewar yana da kyau dukkanin wanda ya zo asibiti ya kamata a tantance shi. Tantancewar cewar duk lokacin da aka ga alamomi tare da shi, in ya so a tura shi guraren da ya kamata, don a cikin asibitoci an yi gurare da dama yadda ake yin wannan tantancewar. Idan an gani za a je a ɗauki a karɓi kakin mutum, za a je a kai shi gurin gwaji. Idan aka kai gurin gwaji, abin da sakamakon ya bayar to shine za a yi amfani da shi. Idan yana ɗauke da wannan nau'in tarin fukar, za a ba shi magani, saboda muna da asibitoci wajen 1,743 a jihar Kano wanda ake ba da magunguna, kuma magungunan nan kyauta ne.
a faɗin ƙasa
Duk lokacin da mutum ya je aka yi wannan gwajin, to za a ba shi magani. Kuma ba shi maganin za a tantance shi, in an ba shi maganin za a kuma bibiya waɗanda suke alaƙa da shi domin a ɗauko kakinsu su ma a yi gwaji. Idan an ga mutum yana ɗauke da wannan tarin fuka shi ma sai a ba shi. In kuma ba shi da shi, akwai wannan da da ake bayarwa wanda muke kiransa TPT.
protection
Ana ba da shi ne ga wanda bai ɗauke da tarin fukar amma yana da kusanci da wanda ke ɗauke da tarin Na rigakafi.
A da yin rigakafi. Za mu ji ya ake samar da shi wannan magani. Likita, me alamomin kamuwa da ita wannan cuta ta tarin fuka yayin da mutum ya ga wannan symptoms ɗin ya san cewa akwai yiwuwar kamuwa da ita?
To alama ta farko da mutum za a yi tunani yana ɗauke da tarin fuka shine tari. Mutum ya daɗe yana yin tari, aƙalla ya haura sati 2, ya haura sati 3. To wannan alama ce ta farko da zai iya nuna cewa akwai matsala ta tarin fuka. Sannan kuma mutum zai iya fama da yawan zazzaɓi. Sannan kuma mutum zai ringa gumi da daddare, ma'ana mutum ya kwanta ba guri mai zafi ba kuma gari ba zafi, kuma sai ya ringa jiƙa jikinsa saboda gumi. Wani lokacin har inda yake kwanciya ma yakan iya jiƙa shi. Sannan kuma mutum zai ringa fama da rama, mutum zai rame sosai. Akwai matsala tarin idan muka dawo baya, tarin idan mutum yana yi zai iya fama da idan ya yi tari zai ringa ganin jini, ma'ana ko dai a tishu ko kuma a hannunsa idan ya yi tarin kenan. Sannan kuma akwai matsala ta kasala, akwai matsala ta ya yake da suna mutum ya daina cin abinci ko kuma ya daina sha'awar cin abinci.
Daina cin abinci ba na cewa mutum appetite ɗinsa ba ne yake ɗaukewa, kar mutane su shiga kokonto.
Ai ba wai za ka ɗauka wai idan ya zama da baka iya cin abinci kawai kai tunanin tuberculosis ba ne. Sai ka haɗa da misali idan kana yin tari ɗin wanda ya haura sati 2 zuwa 3, so ka kuma sai ya zama na baka iya cin abinci kuma ka rame, to kaga wannan za a iya tunanin. Ba wai symptom ɗaya, alama ɗaya za ka gani ka ce kaza ba ne, a'a sai an haɗa shine za a yi tunanin cewa akwai matsala ta tuberculosis. Though dai yana da kyau in dai har kana tari da ya haura sati 2 zuwa 3, yana da kyau kawai mutum ya je asibiti don a yi bincike a tabbatar idan tarin TB ne kamar yadda shi abokin abin da ɗina ya sanar, sai a ɗora mutum akan a yi gwaje-gwaje, a ɗora mutum akan magani.
Idan kuma ba shi ba ne, to sai a ɗauki mataki da ya dace na ba mutum maganin duk cutar da take damunsa, tunda akwai abubuwa da yawa da za su iya kawo shi wannan tari ɗin.
Malam Ibrahim, mu kalli adadin wannan da dubunnan asibitika da ka ambata ana da su a faɗin jihar Kano. Ya ake samar da wannan maganin nika? Gwamnatin jihar Kano ce take samarwa ko kuma ya abin yake?
Wato ba da maganin ya kasance gudunmawa ce ta gwamnatoci, a haɗaka ne na gwamnatoci da kuma ƙungiyoyi da suke ba da tallafi. Don ana haɗawa ne sai kuma a ba da magungunan. A kawo, in aka kawo, in ya so sai a rarraba. Duk magungunan dama kyauta da kayan gwaje-gwajen su ma dukkanin haɗaka ne da gwamnatin tarayya ta jiha da kuma ta ƙananan hukumomi. Daga cikin kasonsu ake ɗiba ake wannan, sai su kuma ƙungiyoyi wanda suke ba da tallafi su ma suke sa nasu kason a ciki, sannan kuma a ba al'umma.
Likita, kana ɗaya daga cikin mutanen da suke jagoranta ita ƙungiyar Rahama Initiative. Mu kalli wani propaganda ko shaɗi face ake cewa da yake yawo a cikin mutane cewa ita cutar tuberculosis ba a kamuwa da ita haka kawai sai misali an yi sumbatu juna ko kuma ta hanyar sex ko wani abu. Daɗin daɗawa ana cewa tuberculosis tana komawa HIV. A mahangar ku ta masana, ya abin yake?
To, ita wannan cuta, in dawo baya, yadda ake ɗaukar cuta, wannan cuta ta tuberculosis ana ɗauka ne ta hanyar iska.
Iska.
Misali, wanda yake ɗauke da wannan cuta idan ya tari ko ya atishawa ko ya tofar da miyau ko ya tofar da kaki, to idan ya zamana kana gurin ka shaƙi wannan abun, to za ka iya ɗaukan shi wannan cuta ta tuberculosis. Sannan kuma za ta yi wa idan kuna zaune a guri ɗaya haka, ya zamana ya yi tari ko ya atishawa, wannan ƙwayar cuta ɗin ko droplet da muke kiransa ya dira akan wani abubuwa na amfani na yau da kullum. Misali ko kayan abinci ko abincin abinci ko kuma wajen kwanciya haka, to idan mutum ya sami contact da wannan ita droplet ɗin, to zai iya samun ita wannan cuta ta tuberculosis. Amma kamar yadda mutane suke faɗa cewa ana ɗauka ta hanya ta saduwa ko abin nan, gaskiya wannan ba gaskiya ba ne, ba a ɗaukan ta ta nan. Sannan kuma tabbas akwai connection tsakanin cuta ta tuberculosis da kuma HIV, wato cuta mai karya garkuwar jiki.
Garkuwar jiki.
Ba wai tuberculosis ɗin ba ce take komawa HIV, a'a. Saboda ita tuberculosis cuta ce wadda takan kama mutum idan garkuwar jikinsa ta yi ƙasa. Misali, ka ga masu ɗauke da HIV, cuta garkuwar jikinsu tana yin ƙasa ne sosai, to suna da saurin ɗaukan wannan ƙwayar cuta ɗin. Kuma daga ta ɗauka, saboda garkuwar jikinsu ba ta da ƙwari sosai, sai ta kama su. Sannan ba ma iyaka HIV ba, kamar mutane masu ciwon siga, kaga su ma garkuwar jikinsu tana yin ƙasa. So idan suka samu contact da wannan ita ƙwayar cuta, nan da nan za ta iya kama su. Sannan kuma akwai matsala kamar irin ta steroids, magunguna da ake sha wanda ake kiransu dai dangin su sha ka fashe. Ka san yanzu mutane suna ta
Bari mu je hutun gajeren lokaci. Ka ce shaka fashe wanda kowa kusan yanzu ana ta'ammali da shi. Masu kallo, muna tare da Dr. Yanko tare da Malam Abdullahi daga ma'aikatar Ministry of Health. Za mu je hutun gajeren lokaci, idan mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya. A dakace mu. Masu kallo, maraba daga dawowa daga wannan hutun na ɗan gajeren lokaci. Muna tare da Malam Ibrahim daga ma'aikatar kiwon lafiya ta jihar Kano tare da Dr. Umar Yamko daga ƙungiyar nan ta Rahama Initiative. Likita, mun tafi kana mana magana maganin shaka fashe, amma zan jingine maganin shaka fashe ɗin nan, za mu kalli ta gefen idan an kamu da cutar, ya batun warkewa, ana warkewa ga baki ɗaya ko kuma kawai sai dai a yi malejin rayuwa?
Eh, tabbas ana warkewa daga ita wannan cuta ta tuberculosis matuƙar an bi matakai, sannan kuma an bi shawarwari na ma'aikatan lafiya da suka bayar. Misali, mutum tun kafin cutar ta yi nisa a jikinsa, da ka fara tari ɗin nan na haura sati 2, ka je asibiti aka yi gwaje-gwaje aka gano ita ce, to tabbas za a ɗora mutum akan magunguna. Tunda combination ne ake bayarwa, tunda cuta ce wadda na yi bayani a baya takan daɗe a jikin mutum. So magungunan da ake sha ana sha na ɗan tsayin lokaci ne. Aƙalla ana sha aƙalla daga wata 4 zuwa 6.
Ake shan ita wannan, ake shan waɗannan magunguna ɗin.
Malam Ibrahim. Eh, ina jin
In dai har mutum ya sha magani yadda ya dace, bai yi tsallake tsallake ba, ko kuma ya zamana ya fara sha ya bari, to in Allah ya yarda mutum zai zauna lafiya, ana warkewa.
Malam Ibrahim, kamar yadda wannan cuta take ta yaɗuwa cikin mutane kuma ake ba da maganin ta kyauta, ya bibiya take daga ma'aikatar kiwon lafiya ta jihar Kano?
Mafi akasari idan ana ba da maganin, bibiyar shine na farko, duk lokacin da ake ba mutum magani, a ƙa'idar shan magani shine mutum ya zo asibiti ya sha a gaban malamin kiwon lafiya ya tafi gida. To sakamakon yanayi da ake ciki a yanzu, kasance cewar za a iya ba neman mutum cewar ya kawo wani wakilinsa wanda yake shaƙiƙinsa, wanda za a hannunta masa wannan maganin, ya kasance yana kula da shi a lokutan da duk zai sha wannan maganin. Idan lokacin da zai sha maganin inda safe ne, zai tashi ya tabbatar yana sha, kuma shi wanda yake ba shi magani yana shan maganin. Sannan kuma a asibiti ana kula cewa duk lokacin da aka sha wannan maganin, kwansan maganin zai dawo da shi asibiti. Shi kuma malami da ke kula da wannan fannin zai ɗauko, akwai kati da ake amfani da shi wanda ake shigar da dukkanin bayanai na shan maganin da kuma gwaje-gwaje da ake yi, saboda idan mutum ya sha magani na tsawon wata 2 za a yi masa gwaji. Sannan idan gwajin ya nuna an yi nasara, sannan zai ci gaba da shan maganinsa. Idan ya je wata 5 za a sake masa wani gwaji. Sannan idan ya je wata na shida sannan za a yi masa gwaji. To wannan shine yake bayuwa cewar eh, ya sha maganinsa ya warke. Za a tantance cewar wannan ya sha magani ya warke. To kuma ka san akwai ɗabi'a ta ɗan adam na ƙin bin da dokoki na shan magani. Shi yasa ake faɗakar da al'umma cewar tsayawa a sha maganin nan shine mafi a'ala, saboda kada wannan magani, wannan cutar ta tafi wani sahu na biyu, shine bijirewar wannan ƙwayar cutar. Insha Allah.
Likita, a ƙungiyance da kuma matsayinka na masanin kiwon lafiya, ya ake bi wajen hanyoyin wayar da kan mutane akan ita wannan cuta?
To hanyoyi da ake bi, ka ga yanzu wannan shiri ma da ake yi hanya ce ta wayarwa da mutane kai, a sanar da su hatsari na shi wannan cuta, yadda ake gano ta da kuma magunguna da ake bayarwa. Cewa magunguna ma kyauta ake ba da su, so ba wani abu ba ne na cewa ai ba ni da kuɗi ko wani abu wani dalili. Duk abin da kake da buƙata idan ka je asibiti za a ma shi. So ka ga wannan a sanarwa da mutane wannan abun shi kanshi hanya ce ta wayar da kai. Sannan a social media, kusan zan ce aikin da muke yi kenan, kusan aikina yanzu kenan a social media, ina wayarwa da mutane kai akan irin waɗannan matsaloli wanda suke shafan mutanenmu. Kama daga TB ɗin ne, HIV, cututtuka iri-iri suna nan. So wayarwa da mutane kai yana daga cikin abin da mataki na farko na mutane su san ma menene, sannan su ɗauki mataki akan duk abin da yake damun nasu ɗin.
Ma'aikatar kiwon lafiya, ya kuke bi wajen wayar da kan mutane? Kuma idan an wayar da kan mutane, saƙon yana zuwa yadda ya kamata a ce ya je, ba a ta yin aiki ba a ce ba a ganin outcome? Duk da bibiyan da ake yi, in an baka maganin wata ɗaya sai ka shanye shi, zaka zo da kwalin shi da ka shanye sai a ƙara maka wani. So ya abin yake wakana?
Ana bibiya ta na farko dai ana taruwa da masu unguwanni wanda suna ba da haɗin kai sosai da sosai. Ana faɗakarwa a cikin unguwanni da kuma masallatai na Juma'a da kuma makarantu na tsangayu, duk ana zuwa ana faɗakarwa, kuma ana tarurruka don akwai ƙungiyoyi wanda suke ɗan masu zaman kansu wanda suke ba da gudunmuwa na wayar da kai, wanda su Rahama yana daga ciki wanda suke irin wannan. Ana yin tarurruka na wayar da kai na su kansu malamai na islamiyoyi da kuma malamai na tsangayu da kuma makarantu na gwamnati, da ana shiga ana wayar da kai kuma faɗakarwa da hanyoyi da ake kamuwa da wannan ƙwayar cutar, da kuma nuna musu mahimmancin cewar idan aka ga alamomin duk wanda yake ɗauke da wannan ƙwayar cutar bai kamata a dinga tsangwamarsa ba da ƙyama, don wannan yana ɗaya daga cikin ƙalubale wanda yake fuskantar duk wanda yake shan magani, za ga yana fuskanta. To amma idan mutane suka gane cewar wannan ƙwayar cutar ba abin ƙyama ba ce, abu ne duk lokacin da aka gane mutum yana ɗauke da ita a daɗa ƙarfafa masa gwiwa ya je inda ya kamata ya je ya sha magani kuma ya warke, tunda ana shan magani a warke insha Allah.
Likita, idan mutum ya kamu da cutar tuberculosis a gida, za ga yana fuskantar kyamata kamar yadda Malam Abdullahi ya faɗa. Za ga cokalin shi daban, Kofinsa daban, kwanan shi daban, makwancinsa daban. Wannan ba nau'i ba ne na kyama?
Eh, za a ce nau'i ne na ƙyama gaskiya, kuma babu daɗi. To amma kuma yadda ƙaddarar mutum ta zo kenan. Kamar yadda na yi bayani a baya yadda ake wannan ake ɗaukar ita wannan ƙwayar cuta, idan shi mai ita ya yi tari ko ya yi abin nan ɗin, ƙwayar cutar ta dira akan abubuwa na yau da kullum, kai idan kana tare da shi ka ɗauka kai amfani da wannan abun, akwai yiwuwar za ka iya ɗaukan ita wannan cuta ɗin.
To kaga kenan avoiding wannan contact ɗin shi ya fi alkhairi.
Gaskiya, tunda za a ko a asibiti irin waɗannan masu wannan fama da wannan cuta ana ware musu gurinsu, ana isolating ɗinsu, a ba su duk wata kulawa da ta dace.
Malam Ibrahim, wani kira kuke da shi daga akan al'umma akan su kula sosai wajen gujewa yaɗuwar wannan cuta da kuma ƙarfafa mu wanda suke ɗauke da wannan cuta wajen shan magani tare da ganin likita?
Masha Allah, to wannan zan ɗan ƙara ɗan tambihi a bisa ga magana da likita yi cewar wannan in aka yi wannan ɗin zai daɗa ba da ƙofa na yin ƙyama. Shi yasa ake ƙoƙari a dai nuna dokokin na kasa kulawa da shi marar lafiya ba tare da nuna masa wariya ba. Wannan shine nau'in da ya kamata a ce an yi, saboda babban almuhim duk wanda yake shan wannan maganin to baya da wannan barazana, ba shi da barazanar yaɗawa.
Cutar ba ta da ƙarfi ko barazana.
To ainihin wayanda ba a je an yi musu gwaji ba, to su ne ya kamata in ma ƙyama ce misali yanzu, amma ƙyamar ba abin so ba ce. Don haka duk lokacin da muke shan magani, in har ya sha magani ma zuwa tsawon sati 2 ma, to zancen ya yaɗa ma babu ita. Don haka shi da yake shan maganin, duk lokacin da yake shan magani ana ƙarfafa masa gwiwa yana sha, to wannan shine zai ba da dama cewar alhamdulillah zai warke a kan lokaci a yadda ya kamata.
Ƙasa da sakan 30, likita, shawara.
To shawara dai shine yadda mutum zai kare kansa daga wannan ƙwayar cuta. Tun farko yanzu akwai allurar rigakafi da ake wa jarirai daga an haife su. ECG, BCG. To wannan kaga mataki ne na farko. Sannan kuma daga mutum ya fahimci cewa fa yana tari wanda ya ɗan daɗe, yana da kyau ya je asibiti don a ɗauki matakin da ya dace. Sannan kuma idan kana tare da mai ɗauke da wannan ƙwayar cuta ta tuberculosis, akwai magani da ake bayarwa na wata 1 ko na wata 3 ko na wata 6 wanda zai kare ka daga ɗaukan wannan ƙwayar cuta. Sannan yana da kyau a ringa amfani da takunkumi na fuska, musamman idan za a shiga cikin mutane, misali wajen ɗaurin aure, wajen bukukuwa, wajen kasuwanni, idan za a je asibiti, wajen da dai mutane suke taruwa. To in dai aka yi haka, in Allah ya yarda za a zauna lafiya. Sannan su masu ɗauke da wannan ƙwayar cutar, kamar yadda abokin aikina ya ce, su sha magani. In dai har suka sha magani, in Allah ya yarda za a zauna lafiya.
Mun gode likita. Malam Ibrahim, ga hannuna na kusa da kai. Masu kallo, mun ji yadda likita da Malam Ibrahim daga ma'aikatar kiwon lafiya ta jihar Kano suka yi bayani sosai game da hanyoyin da ake bi ake kamuwa da wannan cuta da kuma hanyoyin da ake bi don guje mata fam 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 ba tare da mutum ya ƙara kamuwa da ita wannan cuta ba. A madadin shugabanninmu na tashar Arewa 24 da ita kanta jagorar shirin da abokin aikin da muka muku shirin tun daga farko har kawo yanzu, jan hankalinmu ma ma'aikatan lafiya shine duk lokacin da mutum ya zo da makamancin wannan lalura, a kula da shi, a tarairaye shi, a bashi duk wata gudunmawa da yake da buƙata. Yan ƙungiyoyin sa kai da suke aiki akan kiwon lafiya da sauran abubuwa, su ma su ci gaba da kasancewa a kowane lokaci don hidimta ma al'umma. Duka duka muke cewa mu kwana lafiya, sai wani makon idan Allah ya kai mu dan ganin wani shirin za mu zo muku da shi a cikin shirye-shiryenmu na Gari Ya Waye.